Naku Yakubu Muhammad Harun. Yau za mu ɗauki karin magana na 17 wanda ke cewa a ina zan zauna wai matsegunci ya shiga kasuwa. Abin da ake nufi da wannan karin magana nuni ne ga cewa mutumin da bai da hali mai kyau yakan rasa tarba ta ƙwarai daga mutane. Don haka duk lokacin da ya shiga cikin al'umma dole ya kasance cewa ana taka tsantsan da shi saboda an san halinsa. Idan ya je wuri zai ga kamar ana hana shi damar zama a wurin ta yadda zai saki jikinsa ya samu sukuni. Kenan in ma zai samu sukunin sai in ya roƙa ko ya tambaya, kuma zai kasance cikin ɗarɗar na rashin tabbacin abin da zai kai ya komo idan ya furta wata maganar da ba ta ma al'ummar da ke wurin daɗi ba. Wato duk wani mai halin banza yakan kasance a tsarge, yakan kasance cikin rashin sukuni, yakan kasance cikin damuwa a cikin al'umma, domin zai kasance ne cikin taraddadin abin da zai kai ya komo a inda ya tsinci kansa. Zai iya yiwuwa ya furta wata magana da za ta jawo tashin-tashinar da jikinsa zai gaya masa a wurin. Kenan wannan karin magana na nuni ne ga cewa mutum idan har in ba shi da ɗabi'a mai kyau, ba lallai sai gulma ba, duk wata ɗabi'a mara kyau, to idan mutum ya shiga cikin al'umma zai ga cewa ba a masa tarba mai kyau. Don haka mutumin da ba komai ne ba, wato bai da kima, bai da wata martaba ko kuma daraja, idan ya tsinci kansa cikin al'umma to za a mai da shi kamar wani saniyar ware. Za a nuna cewa shi ba mutum ne da ya kamata a girmama sa kwatankwacin yadda ake girmama sauran mutane masu karamci, masu kima ko daraja ko kuma martaba ba. Kenan har sai in ya roƙa ko sai in ya tambaya kafin za a amince masa da inda zai zauna. In ya zauna ɗin ma dole sai ya yi taka tsantsan dangane da irin abubuwan da za su iya biyo baya daga irin halayyarsa ko ɗabi'unsa da sauransu. A nan zan dakata, mu haɗu a darasi na gaba. Naku Yakubu Muhammad Harun.